Masu kallon mu da sauraron mu, to assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ma Allah ya nufe mu da shigowa cikin wannan fili mai tarin albarka, wato na Abu Namu, kuma a cikin shirin mu na Adakar Mata. To yau shirin, alhamdulillahi, sai in ce ya danganci mata da maza. Domin maganin da za mu faɗa.
Sidiya Suleiman, kamar dai ba kya suke ambaci wannan abun da muke so mu yi bayani a kai, saboda a gaskiya rashin ƙarfin mazakuta, saboda wani lokacin kar mu samu cewa abun ya mana ƙarfi a baki, saboda a nan muna ƙoƙarin fahimtar da mutane ne, idan ba mu faɗi haka ba mutane ba za su yi saurare mu. Rashin ƙarfin wato mazakuta.
Eh, za mu magana shi ne, ai ina kan hanya, za mu magana ne akan rashin ƙarfin shi mazakutan mata, a maza, da kuma yanayin mata da inda ni'imar su take janyowa da taste ya take janyowa yawa da rashin kuzari haka na mata, domin za ki ga yawanci namiji idan yana da kuzari, mace ba ta da juriya, sai ki ga namiji
To na farko ma me ke janyo wato rashin ƙarfin mazakutan?
Gaskiya mafi akasari abin da yake kawo rashin ƙarfin mazakutan maza yana sa sanyi, kamar da na faɗa, cutar sanyi a satin da ciwon sanyi yana kawowa. Sa'annan ciye-ciye barkatai shi ma yana kawo haka, yana kawo irin wannan cututtukan, mafi akasari shan Yawa, shaye-shayen
zaki, shaye-shayen magungunan nan da wani lokacin maza suke saboda ya ƙara musu
shaye-shayen magunguna haka da shan haka juice barkatai haka, shan kayan gwangwani ɗin nan da kayan zaki-zaki Yana rage wa gaskiya namiji ƙarfi.
Zaki-zaki.
Kuma mafi akasari gaskiya namiji yakan zo wa mace lokaci guda ice gashi gashi ɗin da zaki ga shi ma, ko kuma mace ta buƙaci namijinta a lokacin shi ba tare da ya shirya ba ko babu wani wasa.
Yanzu kamar yadda ake maganan cewa yawan yin jima'i bai kawo irin wannan ga namiji?
Baya kawowa gaskiya, domin idan aka samu namiji in dai lafiyayye ne, yawan yin jima'i baya kawo masa wannan ko kaɗan a jikin shi, domin wani zai iya tarawa da matarsa sau biyar, sau takwas a dare ɗaya bai gaji ba, sai dai ita ta gaji.
Yanzu akwai namijin da ke tara su takwas a
Fiye da haka ma, fiye da haka ma, anti, akwai namijin da yake wannan. To kin ga irin wannan ko ai kin ga za a ce
Wannan ai sai namiji hajiri ko mace hajira.
Oh, ba harija, harija ake sha yawa, ba hariji ne yake buwa, lafiya ce Allah. Akwai wanda yake in aka ce harija, wanda zai kwana kamar misali a dare ɗaya yi ta su 30 ko fin haka. Kin ga irin wannan ai abin ya huce wasa.
Wannan ka.
Kin gani? To a hakan ma wannan so biyar ɗin, mace in ba mai dauriya bace ba, ko so uku gaskiya ba za ta iya ba. Dole za ta gaza. Kuma kin ga mace in ba ta da cikakkiyar ni'ima, ruwan jikinta zai kafe. To shi sa wannan maganin da za mu kawo, na farko shi namijin zai kara masa kuzari, zai wanke masa mara. Ita kuma macen zai kara mata ni'ima, ba za ta rinka samun ruwan jikinta yana kafewa ba. Sa'an nan zai kara mata taste, domin mata muna da taste. Akwai taste mace yana raguwa da ni'imarta.
Idan ba ta ƙoƙarin wato ta da shi ko?
Yawwa, in ba ta wannan. Kuma sannan bayan haka da rashin kuzari ita ma, namiji in ya tara da mace so ɗaya ma sai kiga da ƙyar take kaiwa. Yawwa, to kin ga irin wannan in dai tana sha ko shi namijin suna sha, wato uwar gida za ta iya tafasawa su sha tare da ita da shi. In dai suna sha, insha Allah za ta ji ita kanta tana gamsuwa, shi ma kuma zai gamsu. To masu kallon da sauraron mu, wannan magani dai shine na farko uwar gida za su samu tazargaje. Ba mamaki, ban sani ba ko
Tazargaje.
Tazargaje da Hausa dai sunansa tazargaje. Yawwa, sa'an nan akwai
Shine wannan.
Kanumfari.
An riga an nuna.
Sa'an nan kuma akwai kanumfari. Shi kuma kanumfari kowa ya riga ya san cewa magani ne wanda yake bin jini. Shi kanumfari shi kadai namiji ko mace in tana jikawa da ruwa ma kawai Eh, da ruwa ma kawai ka jika ka rinka sha.
Yana wanke ma abin nan zaƙi ba?
Allah kuwan zai wahala ki ga maza suna samun irin wannan tawayar ta wajen rashin wannan yawa ƙarfin mazakuta.
Matsalar. Ƙarfi.
Yawa, to idan ta samu wayannan, domin barin gaya miki, Larabawa da shi suke amfani. Kin san duk duniya ba wanda ya kai Balarabe sanyin jiki, domin ba su da lafiya sosai, ba su cika ƙarfi ba. Amma duk gidan da kika shiga gidan Larabawa za ki ga suna tare da wannan kanumfari, suna tare sun san sirrin ta kanumfari da ta zargaje. To idan kika samu kanumfarin ki kamar ko wani cokali ɗaya, babban cokali, ita ta zargajen ma sai ta samu cokali ɗaya babba, sai ta haɗa. Idan tana da tukunya haka.
Niƙaƙƙe ne
ko Duka guda guda, ba kar ta niƙa su, ta bar su haka ƙwaya ƙwayen su. Idan ta tafasa, idan ta samu ta zuba 'yar butarta ta tafasa ko 'yar tukunya da haka, in tana da tarmus kuke cewa da flask ko yau, sai ta ajiye shi gefe guda, sai ta tafasa, sai ta haɗa wannan kanumfarin da shi ta zargada, sai ta tafasa, ta daure da ɗacin da za ta ji, ko in ce shi namiji ya daure da ɗacin da zai ji, magani zai mishi. So sai ta tafasa, idan ta tafasa ya tafasa, ta bashi tafasa sosai. Idan ya tafasa sosai sai ta tace. Ba wai ce aka yi da yawa za a yi ta sha ba, o'o, ɗan ƙanƙani, ɗan kofi, ɗan ƙanƙanin kofi ko ludayi.
Irin dai Ɗan ƙaramin nan,
Yawa, ɗan ƙaramin kofi ko ludayi, tana yi tana ɗan shan abinta, shi ma namijin yana sha haka lokaci zuwa lokaci, ko za su iya sha da safe zuwa da rana, shi ba shi da ba a ƙayyade masa lokaci ba.
Babu Lokaci.
Ko da wani lokaci mutum zai sha, domin inda misali tun da plus ana amfani da plus ko da yaushe yana cikin plus, in kika yi wannan ɗinki zaki iya ɗauko ki sha.
Sai ka iya ka maida kamar ɗan ruwan sha dai haka.
Yawwa. Alhamdulillah kam gaskiya in dai mutum zai amfani da shi, walau mace ko namiji, wajen tarayya da mace ko wani abu, ba zai taɓa samun matsala ba. Maganin zaƙi ne, yana wanke zaƙi, yana wanke mara.
Masha Allah.
Sa'an nan kuma gaskiya ita mace na ƙara mata ni'ima, sannan shi kansa namijin yana ƙara masa kuzari, ƙarfin jiki, gaɓoɓin mutum duka za su saki, zai ji yana jin ƙwarin gaɓoɓinsa.
To ta zargade in ana samun shi a nan ƙasar Kamaru ko dai sai a sashen Najeriya kawai da wasu sassan ƙasashe.
Tazargade, to Ban sani ba ko za ana samu, akwai ana wajen masallaci cikin kasuwa, domin na ga akwai kayan gargajiya a nan wuraren, akwai sa'ana. Idan ma babu, idan ana buƙata mu za mu iya kawowa nan. Idan mutum yana so zai iya zuwa ya nema a gurin mu. Kanumfari ko ina tunanin ai ba zai yi wahala ba.
Kanumfari kama akwai.
Yawwa, to shi wannan zai iya amfani, zai iya bin gaɓoɓin kowane irin mutum, ko ita macen ko namijin. Kuma sannan ita kanta macen ta rinka yawan jiƙa shi, tana yawan sha.
Tana yawan sha.
Yana matsa mace.
Masha Allah. To mata dai kun ji yadda abun ya kasance a adakar mata, ga da mata da maza baki ɗaya, saboda wannan maganin da aka bayar zai amfane ku mata kuma ya amfani maza game da wato ƙarfin mazakuta.
Wannan haka.
Duk matar da ta yi ta ji wannan, ta san yadda mijinta yake, to tana iya ta yi amfani da shi ba tare ma da ta gaya masa ba. Ita dai idan ta yi ƙoƙari ta dafa, to sai ta ce mai gida gashi kai ma dai dan sha wannan, ni ma ina sha, zai iya ƙara mana ni'ima Yawwa, zai shi kanshi ma zai je kasuwa ya ƙaro sayowa.
In ya sha ma ya ji daɗi da kansa zai je kasuwa ya siyo.
To masha Allah, yanzu dai mun gama da adakar mata, sai kuma
Sai wani sati idan Allah ya kai mu, wasu kallon mu da sauraron mu, sai mu zo da wata hikimar kuma da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya bamu akan magunguna na maza ko mata.
Insha Allah. Insha Allah.
Masha Allah.
To mun fita dai adakar mata da mu, sai idan kuma mun sake dawowa wani mako.